Baba Suda, Sarkin Labari.
Bayan musanta rahoton ƙarin farashin man fetur zuwa ₦1,000, sai kuma gashi kamfanin da kansa ya yi mai ara koma baya, ya sanar da ƙara farashin litar zuwa ₦904.
Farashin mai yana shafar duk wani al'amura na talakan Najeriya, harkar tafiye-tafiye, harkar abinci, wannan abu ne na tashin hankali.
A wani ɓangaren kuma, motar J5 ce ta taho ana a bata guri za ta wuce, an zata wani abin kirki ta ɗauko, ashe barasa ta makaro, ai kuwa dai dakarun Hisba sun sansano warinta sun taho wajen.
Mu sun fita aiki da daddare na Investigation Unit, Allah ya ba su dama suka gamo da fasa kauri wani sun ƙwace mota cike da giya.
A hannu guda kuma, hukumar ta bibiyi sabuwar dokar da ta sanya na hana yin lodin fitan mutane a jirgin kwale-kwale idan almuru ta taho.
Wa'annan ƙa'idoji ana bin su sau da ƙafa. Idan kuma kowanne mai kunnen ƙashi yana ganin cewar abin da aka tsara nan bai masa ba, to a kama ne za mu tabbatar kunnensa ya yi laushi.
Su kuwa al'ummar yankin Sabon Titi Ɗorayi cewa suka yi har yanzu ba bata sake zani ba dangane da hanyoyin yankin, musamman dab da gadar ƙarƙashin ƙasa.
Ramuka ne, kai kanka ka kalli irin ramukan da suke wurin nan. Kaga wannan ta kusa da kai ɗin nan, to anan ta kwana. Kaga waccan ita ma a can ta kwana, ita ma anan ta.
Shi kuwa wani mai kwacen waya ya ce shi ya fi ƙwarewa wajen ƙwace wayar a hannun mata, ba ruwansa da 'yan maza. Ka ji solobiyo karen 'yan mata. Ku dai.
Murnar ce ta annabi, hadiman annabi, mun zo ga annabi.
Ayi harama, ayi harama, ayi harama dai masoya annabi.
Harama kuma ta rambazu, to ina za a je?
Ƙungiyar Burdatul Madihi ta jihar Kano na farin cikin gayyatar kafatanin ilahirin masoya annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa wajen maulidinta na bana.
Wanda za a yi kamar haka ranar Laraba 4 ga watan 9 shekara ta 2024, wanda ya daidai da 29 ga watan Safar shekara ta 2446.
Mata za su fara yabo ne daga ƙarfe 3 na yamma zuwa magriba.
Inda maza za su ci gaba zuwa wayewar gari. Za a yi wannan gagarumin maulidi ne a unguwar Ɗorayi, Ciranci gidan Dakali, titin zuwa Fanshekara a Kano. A yayin wannan maulidi za a karrama wasu fitattun mutane masu ba da gudunmawa a cikin sha'anin shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Kada ku sake a baku labari.
Muna maraba da ku masoya annabi.
Sanarwa daga Yusra Ismail Zubair ta gidan rediyon Dala FM muryar zamani.
Burdatul Madihi tana kira da hakan game san shugaba.
Burdatul Madihi tana kira da hakan game san shugaba.
Malam Kabiru, lafiya da sanyin safiya naga kana cire rumfar sana'a taka?
Kai baka da labarin kwamitin da gwamnatin Kano ƙarƙashin haziƙin gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ta kafa don tsabtace birnin Kano ta hanyar kawar da gine-ginen da aka yi su ba bisa ka'ida ba, da kuma kawar da irin waɗannan rumfunan da muke sawa akan hanyoyi da magudanan ruwa da ma ƙasan gadoji, waɗanda kai ma fa malam yawo ka sani shi yake jawo ambaliyar ruwa da cunkoson ababen hawa da kawo cikas ga matafiya a ƙasa, tare kuma da lalata taswirar jihar Kano.
To yanzu menene abin yi?
Ka baiwa kwamitin da wannan gwamnati ta kafa haɗin kai don cimma nasarar tsabtace jihar mu ta Kano tare da dawo da martabarta kamar yadda gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya yi alkawari. Ni dai na cire rumfata, zan kuma je in nemi shago in kama.
Yo ai ni ma ban ga ta zama ba.
Don haka ina kira ga 'yan uwa waɗanda suke gudanar da kasuwancinsu a cikin kwantenoni waɗanda kwamitin ya riga ya sa musu jan fenti da ai gaggawa cirewa, domin kwamitin fa ba zai ƙasa a gwiwa ba wajen aiwatar da aikin da aka ɗora masa. Wannan saƙo ne daga kwamitin karta kwana na kawar da gine-ginen da aka yi ba a kan ka'ida ba, ƙarƙashin kwamishinan ma'aikatar ƙasa da tsare-tsare ta jihar Kano, Alhaji Abdul Jabbar Muhammad Umar.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku ta wani sabon shirin na Baba Suda, shirin da ke ilmantarwa, nishaɗantarwa, har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Sunana Maryam Ahmad Alim Manzo, kuma kafin mu nutsa ta cikin shirin za mu ɗauki karatun labarai a taƙaice.
Hukumar kashe gobara a nan Kanan ta ce bata samu kiran ƙarya ko ɗaya ba a watan Agustan da ya gabata daga al'ummar jihar Kano daban-daban, wanda hakan ke nuna da cewa al'umma sun fara jin kiraye-kirayen da take yi na ƙauracewa kiransu ba tare da dalili ba, kamar yadda mai magana da yawun hukumar PFS Saminu Yusuf Abdullahi ya sanar a safiyar Talatan nan ta cikin rahoton ƙarshen wata-wata da hukumar take fitarwa. To shi kuwa shugaban hukumar kula da makarantu masu zaman kansu a nan Kano, Baba Abubakar Umar ya ce makarantun sakandaren Ibn Mas'ud da ta matasa ba za su buɗe makarantun ba a wannan hutu da za a koma sakamakon umarnin kotu, biyo bayan matsalar zargin ƙin biyan gwamnati harajin naira miliyan 10 da makarantun guda biyu suka yi, wanda har ta kai hukumar ta kai su gaban alkali, inda kotu ta dakatar da su daga gudanar da al'amuran makarantun har zuwa lokacin da za a kammala shari'ar. Daga ɓangaren tsaro kuma, ƙaramin ministan tsaron ƙasar nan Muhammad Bello Matawalle tare da babban hafsan sojojin Najeriya Janar Christopher Musa sun isa jihar Sokoto domin murƙushe 'yan fashin daji da suka addabi yankin arewa maso yamma. Wannan dai na zuwa ne bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya baiwa ministan tsaro da manyan hafsoshin sojan ƙasar nan umarnin mayar da ayyukansu zuwa Sokoto bayan ƙaruwar ayyukan 'yan fashin daji a baya-bayan nan. To labaran kenan tare da ni Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki.
Sannu da ƙoƙari mai labarai, sai kuma saƙon jigon rahotanninmu na jiya wanda ya kalli batun yadda hukumar gidan gyaran hali ta ce daga yanzu za ta rufe gidajen ta daina karɓar masu laifi ko waɗanda ake zargi daga kotuna, tare da jakadiya Husna Sulaiman Ɗanladi.
Da saƙon Alai Musa Abubakar Wudil za mu fara, wanda yake cewa subhanallahi, idan aka yi haka to masu aikata laifin za su ci karensu babu babbaka. Isiyaku Aminu Farawa cewa yayi a wasu da gaskiya kamata a ce an ƙara buɗe wasu gidan gyaran halin sabida sun yi kaɗan, sannan masu ƙananan laifuka a daina kulle su. Akwai wasu a Janguza, sannan gwamnati ta yi umarni ga alƙalai su gaggauta yin shari'a ga masu jiran shari'ar. Sako daga Abdulrazak Uba Musa. Sakon Suleiman Yunusa Kibiya kuwa cewa yayi kai ya sa a gaskiya wasu da zai fi a yi gaggawar samun mafita da wuri, domin gaskiya idan aka ci gaba da haka to fa akwai gagarumin matsala. Yayin da ita kuma Zahra'u Kankarofi ta ce addu'ar neman shari'a ya kamata a shiga yi domin samun sassaucin aikata laifukan. Ba wasu da daga yanzu duk wanda ya yi laifi sai a yanke masa hukuncin tara mai tsoka. Sako da Kamus Babu Abdullahi gidan mai rafi. Yayin da saƙon Ummi Abubakar yake cewa aha ba dai ai dole ma su samu mafita, wato saboda tsabar aikata laifi an cika gidan gyaran hali kenan, Allah ka sa mu dace. Ba wasu da ai kawai masu ƙananan laifi za a yi ma'afuwa a fito da su. Sako daga Fatima A. Wada. Sakon Hassan Dangote kuwa cewa ya ba wasu da ya kamata alƙalai su yi gaggawar yankewa masu laifi hukunci domin wasu ma laifinsu bai kai a tsare su na tsawon lokaci ba. Sakon Mamin Mami kuwa cewa ya salam ba wasu da to ai dama ba san laifin ake ba, mu dai fatan mu Allah ya shirya zuri'a. To bari mu karkare da saƙon Dimple Queen wanda take cewa a yi wa masu ƙananan laifi afuwa, ina ganin ta nan za a iya samun raguwar cinkoso.
Jigon rahotannin mu a yau kuwa batu ne da a iya cewa kusan hanyoyi da yawa ne ke ciwa wasu unguwanni da yawa tuwo a ƙwarya, inda a yau jakadan Suda Adam Abubakar Indallahi ya jiyo mana irin koken da al'ummar sabon titin Ɗorayi ke yi kan halin da suke ciki na lalacewar shataletalen sabon titi, inda ya haɗa unguwanni da dama a yankin. A yayin kewayen ya jiyo mana yadda mazauna yankin ke yin koken a taimaka a kawo musu ɗauki, duba da yadda ake samun cunkoson ababen hawa har ma wasu suke makalewa. Ga dai zantawarsa da wasu mazauna wajen.
Wannan guri muna cikin wani takaici da bakin ciki na lalacewar wannan hanya wanda yake yau motoci 8 suka kwana a nan gurin.
Menene ya kawo suka kwana?
Ramuka ne, kai kanka ka kalli irin ramukan da suke wurin nan. Kaga wannan ta kusa da kai ɗin nan, to a nan ta kwana. Kaga waccan ita ma a can ta kwana, ita ma a nan ta kwana. Dan Allah muna roƙon Abba taimaka mana, mu ko ramukan nan ne a cike mana ko ba a sa komai ba. Kaga irin wannan gigima gigima duwatsun kuɗi muka haɗa kusan tifa wajen 7 muka haɗa kuɗi kuɗi muka bi shago shago dan mu cike ramukan nan mu samu sauƙi. Amma ana yin ruwa gaba ɗaya ruwan sai ya kwashe abu.
Wannan hanya masu mota suna shan wahala. Mu da muke zauna a nan mu ma muna shan wahala sakamakon in ka zo muka ga motar ka ta makale za mu shiga cikin ruwa ta kwalkwali mu turo mu fito ma da ita, a kawo mana ɗauki a taimaka mana.
Su ma wasu masu ababen hawa, musamman masu yawan yin kara kai na yau da gobe a titin, sun bayyana masa irin wahalar da suke sha a wannan shataletalen ta yadda lalacewar ta sa ake samun tsaiko na wucewa.
Wannan hanya gaskiya sai dai addu'a, ba ta da kyau ko kaɗan. Motoci suna shan wahala da sosai da sosai. Ga gosulo wani lokacin ya rincaɓe, har ma lokacin za ga Road safety sun zo sun ja wasu saboda sun kafe sun kasa fita, wasu ma sun kan faɗi a nan gurin.
Har faɗuwa na yi?
Eh wallahi.
Da muke sha a wannan hanya ta kai ta kawo, ga karafunan ma lalacewa suke, ga in muka tsaya a gosulo hemi awa 2 muna tsaye. Muna neman gwamnati ta taimaka ta gyara mana wannan hanya.
To matsalar hanyar dai ba iya cikin birni ne suke fama da ita kawai ba, daga can Ƙaramar hukumar Garkoma garin Maida suna fuskantar ƙalubalen gada da mata asibiti, inda al'ummar yankin suka shaida mana cewa yanzu haka a irin wannan lokaci na damina 'ya'yansu ba sa iya zuwa makaranta.
Abin takaici a ce yau ƙaramar hukumar Garko ba ta da asibiti nata sai shaka tafi. Wannan abin takaici na ƙaramar hukumar Garko. A ce yau ɗan ƙaramar hukumar Garko shi zai rataye jaka ya ɗauki fatanyu ya tafi cirani wani gari don neman abin da zai ci. Wannan abin takaici ne. Akwai yankunan da suke noma kayan rani, amma mota ba za ta iya shiga ta ɗauko wannan kayan ta fita da shi waje domin a samu a saya. Ina kiran gwamnatin jihar Kano mai adalci da ta dube mu da idon rahama, taimaka mana a samu wanda zai ceto al'ummar garin Garko daga cikin wannan kunci da muke ciki. Har yanzu ba mu samu wani wanda ya hoɓɓasa da zai ci daga cikin wannan takaici ba. In rashin lafiya ya samu da karan gado ko wani abu katti za su hauro da mutum daga cikin kogi su tsallaka suna sashi a mashin a tafi. Cikin rani yaro ɗan shekara 17 zai iya noma maka abin da kai naira miliyan 2 a ƙasa da ƙarfinsa, amma wallahi mota ba za ta ta ɗauko wannan kayan ba.
A garin Maida yanzu akwai wani ruwa, ruwan kafin Cirdam, da idan an sake shi wannan ruwan su 'yan garin makarantar tana tsallake. Yanzu a bara da Allah ya kawo wannan kogin ya ambaliya, wallahi wajen mutum 9 ruwan nan ici su, wanda kaga inda a ce wannan gurin da gada wacce za a tsallakar ko kuma makarantar ba a nan take ba, kaga wannan matsala ba za a riske ta ta rasa rayukan wannan ɗaliban kwata-kwata, sai dai su haƙura da haura gurin saboda ruwan yayi kwabarin ɗin garin ne, ba yadda za su yi su haura su tafi makaranta ko kuma su tafi bakin titi wajen kasuwa da sauran wasu abubuwa. Muna roƙon alfarma su zo su duba su kawo mana ɗauki a wannan garin wajen tallafawa a fitar da rayuwar al'ummar da suke wannan yankin daga cikin haɗari.
Da fatan mahukunta za su kawo wa al'ummar waɗannan yankunan ɗauki don ganin an cire su daga cikin mawuyacin halin da suke ciki. Wannan labarin shine a matsayin jigon rahotanninmu a yau, wanda za ku iya turo mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995, muna jira. Kuma da yake mun wallafa batun a shafinmu na Facebook, kuma Baba Gaza ya tsakuro mana kaɗan daga cikin ra'ayoyin da kuka turo mana.
Za mu buɗe da ra'ayin Safiyanu Mustapha Gaya, ya ce Baba Suda, ai ba iya yankin cikin birni ba, cikin karkara ma wallahi muna buƙatar ɗauki, fatan Allah ya sa mahukunta su duba mana duk da cewa suna ƙoƙari. Abaji sai inda bai ce maganar gaskiya fa yanzu ba ma iya wannan hanyar ce kaɗai ta lalace ba, idan aka yi bincike irin su jihar Kano sun kai kusan 10 barkatai. Ya kamata hankalin mahukunta ya je wajen domin kawo ɗauki. Dahiru ta Ubar kuma ke cewa shugabannin Najeriya ku ji tsoron Allah, wace hanya ce za ta gagari talaka ya fito ya zaɓe ku. Allah dai ya ganar da ku. Yayin da Saminu Rabiu Kibiya ce Allah shi kyauta, amma wannan rayuwar a ce komai babu sauƙi. Yayin da Nusaiba Abdulsalam take cewa salam, gaskiya dai ya kamata shugabannin ƙasar nan ku ringa tsoron Allah, kasancewa akwai ranar tsaiwa ba haka za a dawoma ba. Zunure ne Mustapha kace tab gaskiya Baba Suda sai dai mu ce Allah ya kawo musu ɗauki. Yayin da Abba Soja zuwa ciki ke cewa Baba Suda mu dai yan wannan yanki sai ka ce gwamnati bata san da mu ba. Muna shan wuya musamman ma a wannan lokaci na damuna, Allah ya kyautata mana. Yayin da Aminu Bashir Kabuwa yake cewa Baba Suda a gaskiya a ga al'ummar Ɗorayi yanzu ba su kaɗai suke da irin wannan matsalar ba, da ma za su shigo dabai da sun ga yadda ake caɓi da lalacewar hanya. Nazi Samego gidan uwar ya ce Baba Suda mu a nan an taɓo mu kenan. Gaskiya haka batun yake, domin dai mu da muke yankin muna fuskantar ƙalubale da dama. Alkasim Isaac da ya ce Baba Suda in har za a yi bincike ko ina a faɗin ƙananan hukumomi na jihar Kano akwai irin waɗannan hanyoyi, sai dai mu ce Allah ya ba da ikon kyautata wa rayuwar al'umma. Za mu ci gaba da tafiyar kafa daga nan sai yawan hanya abinsa watakila saboda tsadar man fetur. Sunusi Sani Dale ya ce yadda aka yi zaton wannan gwamnatin ba haka ake gani ba, ya kamata shugabanni a ji tsoron Allah a sauke haƙƙin al'umma. Yayin da Zaharaddini S Dan Hassan ke cewa to fa mu dai fatan mu ko Allah ya kawo mana ɗauki. Gargare da saƙon Zakariya Murtala da yake cewa gaskiya ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki domin gujewa cunkoso da gargada ko da marasa lafiya. Ba za mu samu damar karanto ci gaba da saƙon rayuwanku masu amfani a wannan shiri ba saboda lokaci. Ya kacin abin da ya sauka kenan gare ki alin manzo.
A nan kuma bayan musanta rahoton ƙarin farashin man fetur zuwa ₦1,000 da kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya yi, yanzu haka kamfanin ya sanar da ƙara farashin litar zuwa ₦904, kamar yadda wata sanarwa daga bakin ministan albarkatun man fetur na ƙasa kan harkokin yada labarai Emeka Okafor ya fitar a yammacin Talatar nan. Kuma akan batun ne muka fara da jin ra'ayoyin al'umma tare da jakadiya Aisha Tukur Fagam.
Farko dai gaskiya sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin wannan abu ne wanda yake na tashin hankali, na firgici ga 'yan Najeriya. Farashin mai yana shafar duk wani al'amura na talakan Najeriya, harkar tafiye-tafiye, harkar abinci. Wannan abu ne na tashin hankali. Tambayar anan ita ce, gwamnatin Najeriya, me ya amfanin wannan daga mai da ake yi? Babu mai ne a ƙasar? Babban kamfanin mai na Najeriya NNPC ya talauce ne ko kuma ya shiga karayar arziki? Wannan ita ce tambayar. Me amfanin muna da abu a ƙasar nan? Matatun man fetur ɗinmu me yasa ba za a gyara su ba a dawo a dinga aiki da su? Wannan abu ne na tashin hankali. Gwamnatin nan ba ta talaka suke ba, ba ta na 'yan Najeriya suke ba, ta kansu suke yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan dai ƙasa mu dai sai dai mu gode wa Allah, ba abin da za mu ce, amma dai muna cikin masifa, ba tausayi, shugabanninmu gaba ɗaya ba su da tausayi.
To su da dai ba shi da abun faɗa a nan, sai dai ta Allah ya kawo sauƙi amo, kuma da haka za mu je ga sashinmu na kasuwanci domin karɓar saƙon talla, ku dakace mu.
Albishirinku al'ummar jihar Kano, musamman matasa maza da mata, kai har ma da 'yan kasuwa da ma'aikata. Kamfanin Cybertech ya zo muku da babban labari wanda za ku iya yin amfani da wayoyinku na hannu domin samun ɗimbin arziki, duba da yadda tattalin arzikin ƙasa ya faɗi wanwar, inda za su fara ba da tirenin kyauta don ba da tasu gudunmawar wajen samar da hanyoyin dogaro da kai. Domin samun damar cin gajiyar horon na kyauta, sai a aika saƙon text message na yes zuwa ga lambar waya 08061413070 ko 08025865993. A yi hanzarin cin gajiyar shirin na bada horon kyauta tun kafin damar ta kubuce ta hanyar aika saƙon text na yes ga lambobin wayar.
Bashir Sannata amsa kiran dubun matasa.
Ɗan gwagwarmaya.
Ka cancanta kai ciyaman a Kano Municipal, gwamna Abba Populous Boy.
Kano Municipal ga haske ko da duhu nan. Hai! Gyara ƙuri'ar mu mu killace ta sosai, dan dole sai da zakara kaza take aje kwai. Ga ɗan takara Bashir nan sanata da bashi san kai, ɗan nashi namu ne sanata tun da bai da sarrai. Shi baki na alkari yayi dole mai na madugu uban tafiya sanata na jinƙai.
Bashir Sannata amsa kiran dubun matasa.
Ɗan gwagwarmaya.
Ka cancanta kai ciyaman a Kano Municipal, gwamna Abba Populous Boy.
Faran faran Bashir sanata yake gun mutane, yana girmama manya, ilimi da tarbiya ne. Ga tausayin na ƙasa a mutunta ɗan adam ne, sannan yana da loyalty namu ɗan halak ne.
Wannan saƙo ne daga dandazon matasan da suke fatan Bashir Sanata ya zama shugaban ƙaramar hukumar birni da kewaye.
A duniyar rayuwa, namiji uba ne abin alfahari da akan yi ado da shi a koda yaushe, kamar yadda 'yan adam suke sha'awar kwalliya da cancaɗa ado da suturta jiki don samun nishaɗi da jin daɗi. Shakka babu. A El Samad idan ana batun sutura, kwalliya da cancaɗa ado, maza ma ba a bar su a baya ba, musamman idan muka yi waiwaye a lokacin da mazan suke mazaje da suka yi yayin da ake kiransu gayu masu wando pantalo da tarin suma, wato gashi ciko Maroko da takalmin da ake yi masa lakabi da high heel, ga tabarau da hula zanna. Ko da a baya mun ce a El Samad komai na mata ne, a yau kuma muke tabbatar muku da El Samad for Men, wanda wuri ne na musamman a rukunin kantunan El Samad don faranta wa iyaye maza da samarin matasa 'yan kwalisa da kuma yara ƙanana manyan gobe. El Samad for Men, matattarar cikar kamalar mazaje da nuna ƙasaita, wuri ne da bashi da na biyu a duniyar suturin mazaje masu kiran kansu maza a cikin mazaje. San kowa a kin wanda ya kasa kai kansa. El Samad for Men, wanda maza a yanzu suke yayi da nuna bajinta da burga daidai da zamani. El Samad for Men ɗaya ne tangan da goma a rukunin kantunan El Samad da ke kan titin Ibrahim Taiwo a Kanon Dabo, Nigeria. El Samad for Men, wuri na musamman da mazaje. A El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Barkanmu da dawowa. Daga can titin zuwa Zaria kuma motar J5 ce ta taho ana a bata wuri za ta wuce. An zata wani abin kirki ta ɗauko. Ashe ashe barasa ta makaro. Ai kuwa dakarun Hisba sun sansano warinta, sun taho wajen har ma kuma sun kama ta, kamar yadda mataimakin babban kwamandan hukumar Hisba Dr. Mujahideen Aminuddin ya shaida mana.
Kamar kullum yau ma an Mu sun fita aiki da daddare na Intoxication Unit, Allah ya ba su dama suka gamo da fasa kauri, wanda alhamdulillah Allah ya taimaka musu sun ƙwace mota cike da giya wata kira bus a kwanan Dangora, wanda alhamdulillah kullum godiya ba ta kare mai yawa ga Allah. Su kuma wannan zaratan na muna kara musu ƙarfin gwiwa, kuma muna kira ga waɗanda suke wannan abu, ta'amuli da miyagun ƙwayoyi, ta'amuli da ba sa su tsoron Allah su daina.
To a hannu guda kuma hukumar ta bibiyi sabuwar dokar da ta sanya na hana yin lodin fitan mutane a jirgin kwale-kwale idan almuru ta taho, biyo bayan yadda aka samu haɗarin kwale-kwale a kogin garin Ƙauren Mata da ke ƙaramar hukumar Madobi, inda a yayin bibiyar suka ziyarci fadar hakimin ƙaramar hukumar ta Madobi mai girma Sale Musa Kwankwaso, yana faɗin cewa su ma sun shirya tsaf don hukunta duk masu aikin kwale-kwalen da suka bijirewa sabon tsarin.
A madadin dukkanin jama'ar garin Ƙauren Mata da Galanja kuma dukkan jama'ar ƙaramar hukumar Madobi, kuma muna ba da saƙo da a yi mana godiya ga babban kwamanda na jiha Alhaji Aminu Daurawa domin nuna alhininsa da damuwarsa da yake yi da wannan abin da ya faɗa mana. Kamar yadda shi wakilin kwamanda yi wannan bayani na wannan ƙa'idoji, wajibi ne a kiyaye. Ƙauren Mata dole ku haɗa kai da dukkanin masu sarakunan ruwa za ga cewar wa'annan ƙa'idoji ana bin su sau da ƙafa. Idan kuma a kowanne mai kunnen ƙashi yana ganin cewar abin da aka tsara nan bai masa ba, to a kama ne za mu tabbatar kunnensa ya yi laushi inda yake idan an yi tunanin ce gobe ya ƙara ba zai ƙara ba.
Da fatan kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. A hannu guda kuma wani mai ƙwacen waya ya ce shi ya fi ƙwarewa wajen ƙwace wayar a hannun mata, ba ruwansa da 'yan maza. Ka ji solobiyo karen 'yan mata, domin dai yanzu haka dubinsa ta cika an kama shi da wukar tasa, har ma kuma jakadan Suda Hassan Mamuda Ya'u ya haɗa mana rahoto bayan da ya ɗauko labarin.
Tun da fari dai matashin mai suna Aliyu Umar ɗan unguwar Ja'yan an zarge shi ne yana yawo a cikin unguwanni daban-daban riƙe da zabgegiyar wukarsa, inda yake yi wa mutane fashin wayoyi. Ko da dai a lokacin da ya shiga hannu ya ce wai baya iya yi wa maza kwacen wayar sai dai mata. To sai dai fa ya ce wai sai ma ya afa ƙwayoyi da kuma zukar tabar wiwi sannan yake aika-aikar tasa.
In na biyo hanya ko na biyo lungu, in dai na ga mace sai in bi ta, in ce ke kawo wayanki, sai in karɓa sai in gudu.
Kai sai iya mata kake yi wa kwacen waya kenan?
Eh.
Me yasa ba ka yi wa maza?
Gaskiya ba na yi wa maza.
Kana tsoron su ne?
Gaskiya dai. Last wayan da na siyan mai ta ɗan uwana ne, ya ban 20,000, tana da ɗan girma.
Shi ɗan uwan naka ya kake da shi kenan?
Maman mu ɗaya da shi, baban mu ɗaya da shi.
Ka ci amana kenan?
Gaskiya dai ya san cewa ni na ɗauka. Ƙarshe shi ma da na samu wata waya ya ɗauke wayan. Ita siyan ta ne.
Wai idan ka kwaci waya ka je ka siyar, me kake da kuɗin ne?
Ina shan ƙwaya, ina ɗan shan wiwi da sauransu. In Allah ya yarda zan yi ƙoƙarin yaƙi da zuciyata.
Shi ma wani matashi mai suna Muhammad Salisu ya faɗa hannu ne bayan da aka zarge su shi da wasu abokansa, inda suka yi wa wani mutum kwacen wayoyi guda biyu, babba da ƙarama. Ko da dai ya ce sun ƙwace wa mutumin wayoyin nasa ne a lokacin da suka dawo daga wajen bala unguwar Ja'yan, amma dai duk da haka ya nuna nadamarsa.
To da muka taho dawowa, a cikin mu akwai wanda daman suka ebo makamai suka tafi. Wani mutum ya zo wuciya da waya karama, babbar karama a hannunsa. Muna kwata, mutumin ya fara ihun barayi barayi, aka tarwatse, kowa ya guggudu. Na yi nadama yallaɓai, ban taɓa shiga irin wannan halin ba, yau ta kasance kuma na ji haushin da na sa iyaye na tashin hankali a cikin wannan abin, gaskiya ban ji daɗi ba.
To a hannu guda kuma shi ma wani matashi mai suna Kabir Abubakar ya shiga hannu ne bisa zarginsa da yana saɗaɗawa a cikin gidaje ko kuma shagunan mutane, inda yake satar 'yar yawo yana kuma sayarwa mutane. Ko da dai ya ce shi da kansa bai san adadin 'yar yawon da ya sata ba, amma kuma da yardar Allah irin hakan ba za ta sake faruwa ba.
Ban san adadi ba don ba zuwa ɗaya ba ne ba. Duk na sayar da su duk guda ɗaya 1,000.
Kuma ga misali a kima kuɗinsu, idan ba batun sata ba ne ba, kana ganin cewa kuɗinsu zai kai nawa?
Za su yi 3,000 3,000. Nadama ta ita ce yanzu na je na yi abin da bai kamata ba, yanzu an kawo ni inda ba na jin daɗin zama, ga abin hankof a hannu, ga sauro, ga cunkoson mutane. Shirina shine na daina abubuwan da ba kyau in zauna lafiya.
Kasancewar rundunar nan mai rajin yaƙi da kwacen waya da daƙile faɗan daba da kuma magance harkokin shaye-shaye ta Antifon Sinacin da ke nan Kano ce ta samu nasarar cafke rukunin matasan ƙarƙashin jagorancin kwamandanta Inuwa Salisu Sharaɗa. A don haka ne ma muka zanta da mai magana da yawon rundunar Ibrahim Garba Ahmad, wanda ya bayyana yadda aka yi suka kama matasan da ma kuma matakin da za su ɗauka a kansu.
Wasu bayan Allah ne suka zo suke gaya mana cewa akwai wasu barayi fa da lokaci kaza zuwa lokaci kaza suke zuwa suke buɗe guri suna satar yar yawo, kuma su ne babba. Sun nemi Yawo ta kai kimanin naira miliyan 9 da wani abu. Mata wajen huɗu aka lissafa kuma duk sun zo gidan nan. An samu yar yawo wata ta sai guda 50, wata ta sai guda 30, wata ta sai guda 10. Ya daɗe yana yi tunda dai ai kafin sa an kar an nemi wajen kwali 30 an rasa. Shi ma muna gama bincike za mu tura shi gaban kotu ya je i girbi abin da ya shuka. Mun same shi da zabgaggiyar wuka, in ka ga wukar ko a idan in ka kalle ta in baka saba kallon makami ba, ni nan take zaka faɗi ka ce an caka ma ba tare da ta zo jikinka ba. Muna gama bincike yanzu insha Allahu nan ba da daɗewa ba za mu ɗauke shi za mu tura shi gaban kotu domin ya girbi abin da ya shuka.
Akan batun yadda wasu matasa suka addabi yankin Ɗorayi da faɗan daba da kuma saran mutane har ma da sace-sace, Ibrahim Garba Ahmad ya ce a shirye suke wajen magance matsalar.
Kamar inda suke shirye-shirye mu ma nan muna shirye-shirye, nan ba da wani daɗewa ba insha Allah za mu kirawo ka ka zo mu nuna maka irin matakin da muka ɗauka kuma yanayin nasarar da muka samu a kansu.
To masu iya magana dai suka ce gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah, kuma ganin buzu a masallaci ya ishi tunkiya ta yi ishara, da fatan sauran matasa musamman ma masu niyyar aikata irin hakan za a kiyaye. Hassan Mamuda Ya'u, Baba Suda.
Sannan ka da ƙoƙari yasa. Duka duka da haka shirin na Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin dukkanin abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan zazu. Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ya sanya min idanu. Adam Abubakar Indallahi ya tace kuma ya sada ni da ku. Ni da na shirya na gabatar, Maryam Ahmad Alim Manzo, nake cewa mu kasance lafiya.